Sarki ya ce, lalle wannan in na bar shi, in ya ƙara kwanaki zai kwashe mini jama'a, zai zo mutane na ma za su yi tawaye. Sai ce amma in ya san wata bai san wata ba, bari mu gwada shi da kuɗi. Aka je aka ɗibo gwalagwalai, aka ɗibo zinari, aka ɗibo diamond, duk wani kayan alatu na irin na zamanin aka ɗibo, aka yi shi wato akwati akwati. Sai ya ce Bil'amu ɗan Ba'ura zo. Da Bil'amu ɗan Ba'ura da ya zo, sai ya ce masa, abin da nake so da kai, ka taimaka, kaga mutane suna jin magananka, ka canja wannan wa'azin da kake yin nan, ka komar da shi ra'ayina, ka canja daga ra'ayin Annabi Musa, ka bar Annabi Musa ka dawo ra'ayina. In kai haka zan baka ɓangaren mulki, kuma zan baka wannan akwatuna na kuɗin nan, ɗiba wannan kaɗan ma na dinga cire maka duk shekara za a dinga baka, ka zauna ba sai ka koma wajen Musa ba ma. Ya ce ai haka, ya kalla ya kalla ya kalla. To ka san ustazi galibi ba in ka ce za ka yi da'awa, galibi in ba kana abun nan ba, Allah ya taimake ka ba, sai bashi ma taru a kanka. Don mutane galibi in ka zo ka yi musu wa'azi, kabara za su yi ta yi. In sun yi kabara ko sisi ba za su baka ba. In ka yi sa'a su baka tuwo da shinkafa da kaza da cinya uku ko cinya huɗu, ko baka ba ne? To sai shi Bil'amu ɗan Ba'ura sai ya zauna, sai ya canja. Da ya canja sai ya koma yana madadin abin da sai yana sukan Annabi Musa. Ya ci amana ko bai ci amana ba? Wannan madayanan da aka za mu yi labarin ɗin kenan, shine wannan madayanan. Sai Annabi Musa shiru shiru bai ji ba. Bil'amu ɗan Ba'ura yau ne gobe ne, sai ga su Annabi Musa, sai ya ce kai bari ya je. To shi Bil'amu ɗan Ba'ura yana da ismul aza. Kowane al'umman annabawan suna da ismul azim yadda suke roƙon Allah da shi. To shi Bil'amu ɗan Ba'ura shi yana da asirran ismul azim wanda in ya faɗi magana Allah yana masa. To sai mutanen garin sai suka ji labari ga Annabi Musa ya zo da danzazo. To shi yana magana da Allah, sai Annabi Musa ya zo da dandazon mutane, kuma labari ya isar ma Annabi Musa. Sai suka ji tsoro cewa fa Annabi Musa idan ya zo wannan abun asirinsu zai tono. Sai suka ce Bil'amu ɗan Ba'ura, ka yi addu'a ma Annabi Musa kar ya zo nan gwajen, kar ya zo nan garin, ka canja shi, ka yi addu'a Allah ya komar da shi ya tafi wani guri, amma kar ya zo nan gurin. Bil'amu ɗan Ba'ura shi Annabi Musa malaminsa ne, kuma dalilin Annabi Musa ne ya zo ya samu wannan arziki, amma ya canja. To sai ya ce shi ba zai yi addu'a ba. Yaya bawa salihin bawa zai haɗa baki, zai haɗa, ina za ka iya kada a mu'jiza da wata surkulle ko da wani dafa'i ko da wani abu? Bai yiwa, saboda shi yana da Jibril, yana magana da Allah. Sai ya ce musu a'a, abin da ya sa na ɗauko wannan kisa, mata masu kwaɗayi babu a Najeriya. Akwai mata tana da miji amma tana da kwaɗayi, shaggen kwaɗayi ne da ita. Akwai matan da ko kuɗi aka bata fa bata nuna ma mijinta. Abokanan miji in sun shigo gida suka bata kuɗi, bata nuna ma miji ba. Ko mijin bai da kuɗi, kuma da kuɗin mijin aka yi tari baƙin, aka sayi komai da komai, a raba kuɗin ma a rage asara, ba ta yadda ba, sai ta ɓoye kuɗin. To ta yi daidai ne ko ba ta yi daidai ba? Ni dai ban faɗa ba. Ƙila ya ci bashinta ne bai mayar mata ba, dalilin da ta hana shi ta ɓoye kuɗinta, ko ba haka ba ne? Ƙila kuma baya bata kuɗin da zai ishe ta, ƙila shi yasa ta hana shi. To a taƙaice sai aka zagaya aka haɗa kyauta masu tarin yawa. Wannan tarihin zai muku amfani, idan ba kwa so sai in canja. Saboda haka sai Bil'amu ɗan Ba'ura, sai matansa sai aka zo aka kawo mata kyautan gwalagwalai da abubuwa, ki sa Bil'amu ɗan Ba'ura ya yi addu'a, Annabi Musa ya yi bes tunda yana zuwa da sansani, ya juya kada ya zo wannan wurin. Su kuma mutanen suna ɗan wani wuri ne gaban wani dutse. Annabi Musa ya zo, sai Bil'amu ɗan Ba'ura matan da sai ta ci ƙarfinsa, ta ce haba mai gida, tunda ta karɓi kyauta, haba mai gida, ɗan addu'an da za ka yi ai ba wani abu ba ne, ai ba wai cutar da su za ka yi ba, Addu'a kawai za ka yi, kawai a ɗan juya kawai, ai ba wani abu ba ne.